Sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka a cikin shirin Kafarka Mai Gida na kowace ranar Atinin, Talata, Laraba, Alhamishi, bakin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ba ya roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali, mai cikakken iko, Allah kadiran ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida. Masu layya na cin nama, wasu suka ce nama ƙwarai suka tirki. Masu kuɗi suna jin daɗi, wani ya ce haka ne. Amma duk wanda ya so ji daɗi a wurin Allah zai ji, ko da baya da ko dala. Ka sauƙaƙe ma zuciyarka, ka bi zuciyarka a sannu. Ka san zuciya ita tamkar doki ce, sai da ligizami ko ragama, sai kana yi kana tsaida ta. Idan ba haka ba, za ka faɗa tarko. Yanzu a cikin wannan labari ma usar ramu kwana tashi aka ce kwana nesa, bayan wata guda matan nan yanzu kai ba ta da komai. A ran nan ta ga babu sarki sai Allah. Ga ta da 'ya'ya suna yin tafiya. Tana son ta samu abincin da za ta kai ma mijinta. Babu aikin da take yi. A ranar zuciyarta ya raya mata ya ce, na ji malamai suna cewa a ranar da ba ka da abu, in wuya ta kama, ka je ka ce allazi wahidun, Allah da girma yake. Idan ka samu abin da za ka ci, ka je ka zauna ka bari. A lokacin nan shikenan sai ta tashi wannan mata, ba ta da lullubi na ɓoye, fuskanta a fili, baya ba tsohuwa ba ce, yarinya ce, tana tare da 'ya'yanta. Lokacin nan shikenan ta tafi a bakin masallaci a sallan magariba. An ƙare sallan magariba, masallaci na da jinjim, aƙalla ana samun mutum 50 wanda suka yi sallar jam'i. A lokacin da suka ƙare, sai take cewa, ya ku jama'a, na taho wurinku don in nemi abinci da ni da ‘ya'yana, ga su. Bara ce kamar roƙo, idan na samu zan koma a gida. Na san wani zai cewa menene yasa nake bara gane da ƙuruciyata? Dole ce an ce ko cikin ido zama ta kai. Ba zan so in ba da wani dogon labari ba, amma duk wanda zai iya yi saboda Allah da Annabi, to ya bani domin Allah. Allahu akbar. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. A iri-iren mutane na yanzu, kai ku ƙyale ta, haka suke ai. Wani ya ce wannan da ƙarhinta, yanzu ma in ta gewaya nan ma tana iya kaza. Ka diba yadda ɗan adam yake ma ɗan adam ɗan uwansa misalin ya je ya yi zina. Dan kalmar tana kama da haka. Yanzu in ta je ga wani aka ba ta jikka 2 ba shikenan ba, la halau ne. Kai da ka fito daga sallah, kai da ka ce Allahu akbar, la ilaha illallah, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gashi suna cewa zato zunubi ne ko ya zama gaskiya. Ta ya za ka yi tsammani? Shi yasa fa Allah kullum yake cewa duk abin da baka da shaida a kansa, in ka faɗe shi, to a shari'a ta Islam sai an yi maka hukunci. Shi yasa kuke ganin harkar zina take da wahala. Sai ka kawo mutum huɗu tabbas, kuma waɗanda suka ga ana yi, yaushe za a samu su? Kafin a zo ai mutumin ya tashi. Saboda Allah ya kawo sauƙin al'amarin nan. Wayyo Allah, mu raba kanmu da tsere da diddigi. Yanzu yarinya nan dai aƙalla a cikin wannan wuri da kyar ta samu dala 65. Ta ce, Allah na gode maka zilzila wal akram. A lokacin nan ta juya, ta je ta sai gari da sukari, ta je gida don su samu su ci abinci da ita da 'ya'yanta. A lokacin da ta jika suna ci, a lokacin nan take yin kuka, ita bata san uwarta balle ubanta.
Sun mutu tun tana 'yar ƙanƙanuwa. Ita wa? Ita mai suna Lariya. Yanzu gashi mijinta yana a gidan yari. A lokacin nan take cewa, "Ya Allah, ga mu gare ka. Allah, kullum gare ka muke, amma faɗar da nake yi hali ne irin na ɗan adam, ya Allah. Allah ka taimake mu don tsarkin mulkinka." Bayan da suka ci abinci, sai ta fara lissafi, gari ne, tana tunani da mijinta, yalla me ya ci. A lokacin nan sai ta kwanta don ta yi barci. Barci bai ɗauke ta, tana nazari. Haka dai, sai da barci, da yake shi ɓarawo ne, sai barci ya sace ta. A cikin dare ta tashi, ta tashi tana sallah, tana roƙon Ubangiji, tana, "Allah ka taimake mu, Allah. Allah ka hore min abin da zan ciyar da 'ya'yan nan, amana ne a wurina." Kuna ji fa, 'ya'yan da ta haifa ne, amma tana faɗin amana ne a wurinta, tamkar ka kama wani ajiya. Haka take faɗi, saboda kar ku manta mijinta yana cewa, "Ki riƙe mini 'ya'yana amana." Wannan sai ta riƙe wannan kalma, duk da 'ya'yan da ta haifa ne, amma tana faɗar wannan magana a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah yana jinta, yana ganinta. Shi badi'us samawati wal arli ne. La ilaha illallah. A cikin wannan labari, masu sauraron mu, na wannan littafi mai suna Da Abina. Yanzu mutumin ka wanda aka ce masa Mudi, a wata rana akwai wani mutum da aka ce masa Mai Yaƙi, ya ce masa, "Mudi," ya ce, "Na'am." "Na daɗe ba ni garin nan, yau kusan shekara guda ba na nan. Yanzu haka ta kasance bayan rasuwar wani mai dawa, yanzu ɗansa har a gidan yari yake. Mudi, kana ina wannan abin ya kasance?" Sai ya ce masa, Mai Yaƙi ya ce, "Na'am, duk iya gwagwarmaya da ƙoƙari na yi shi, amma mutumin ne yake da ƙarfi a gari. Wane ne wanda ya masa wannan ƙwace?" Sai Mudi yake cewa, "Ito, ƙwace ne ga idanun mutane, amma a wurinsa shi kansa ya yi a wurin wa?" Mai Yaƙi yake cewa, "Mudi, wallahi duk wanda bai taimaki wani ba, to shi kuma Allah bai taimakonsa. Ka san me yasa ni faɗi haka? Allah ne ya ce mu taimaki junanmu. Allah kake ma wayo? Kai ka ce baka taimakon kowa, sannan kuma ka samu taimakon Allah. In ma dukiyar duniyar ga gare ka, baka da taimakon Allah. A wata rana za ka ganewa, ranar da muka koma a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. In dai ka ce ba za ka taimaki wani, tunda Allah ya faɗi haka, to a wannan lokaci za ka gane. Za ka ga masu taimako suna ta wucewa, kai kuma ga ka tsaye tamkar saniyar da za a yankawa." A cikin wannan labari, masu sauraron mu, na wannan littafi, abin da yake faruwa shine, Mai Yaƙi ya yi fushi, ya hasala. Ya ce masa, "Yanzu duk amanar da take tsakaninka da ubansa mai dawa, ka bari ɗansa har ya je gidan yari kuma da abinai? Da abina." Ya ce, "Ya aka yi ba ka yi gwagwarmayar da ta kai ka gidan yari ba?" Sai shi Mudi yake cewa, "To, da yake abin ba ga sunana yake ba, kuma shi ne mai shi, shi yake da ‘yanci fiye da ni." Sai ce masa, Mudi ya ce, "Na'am. Kowane ɗan adam da ka gani yana zamne ne a kan wani ɗan adam. Bari in baka dalla-dalla yadda za ka ganewa. Duk mutumin da ka gani ya fito daga wani sashe ne na ɗan adam. Me bambancin ku to? Kana nufin kenan yanzu idan ana datsansa, shikenan sai ka sa ido kana kallon shi?" Sai yake cewa, "Ni dai ina mai tausaya maka." A lokacin nan sai yake cewa, "Kai Mai Yaƙi, ka zo da maganganu wallahi. Ka san yadda muka yi har karya fa ne cikin harkokin nan, ko da kariyar ta zo mini gabanin hakan ta kasance. Amma duk da na karye na tashi, ina ta wannan aiki.